Masu mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu ta Hasken Alkhairi TV, wanda muke kawo muku Hausa Novels. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Muna cikin littafin nan mai suna Naila 'Yar Baiwa, wallafar Mims Queen, wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Idan masu mu ba su shagala ba, mun tsaya ne a inda gwaggwansu Naila ta zo gidansu, a yayin da kuma Momi ke tama mahaifinsu Naila faɗa dangane da zuwan 'yar uwar tasa, wanda har Naila wadda ta zo wucewa ta tsaya tana ji take ta mamakin dalilin da yasa. Sannan kuma a ɓangaren Nib, kuna dai ganin yadda yake ta ƙulla saƙa tsakanin shi da Naila, wanda ita bata fahimci menene yasa yake mata haka ba, ƙiyayya ne ko soyayya. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a cikin wannan episode ɗin, mu ji tunda Naila ta gyara halinta ta fara ibada, shin su Aisha za su samu ɗaukar ta su kai ta gidan tsafinsu na maita ko kuwa? Gabana har lokacin faɗuwa yake, jin ana kiran magrib ya sa na alwala. Yau ban jira an faɗa min ba, na soma sallah. Nan ma na sha surutu gun ya nafi, dan a cewarta mamaki nake bata. Bayan na idar ne ta kalle ni. "Kin san yau me na girka?" Na girgiza kai na alamun a'a. Murmushi ta, ko da yake is a surprise, don't worry, you will see it. Tashi mu je ki taya ni shirya dining kafin kowa ya fito, dan na san yau tun da goggo ta zo ba lallai a kai ƙarfe 8 ɗin ba. Murmushi ne muka fice zuwa kicin, inda na sha surprise. Porridge ne na wake da plantain, gashi ta sa ugu leaf a ciki. Colour ɗin da ƙamshin daga da ji kasan zai haɗu. Abincin Inyamurai amma ya yi ruwa-ruwa, tuni miyauna ya tsinke. Wayo ni ma a soya miyauna ya tsinke, duk da bana son fate. Ɗaya food flask ɗin kuma farar shinkafa ce ciki, na buɗe na tsakiyan stew ne a ciki mai ƙamshi, wanda ya ji nama shi ma sai ƙamshi yake. Ni ma kaina a soya na ce wow, gaskiya miyau na ya tsinke a saman wannan shinkafa, musamman da na ji ta ji nama. "Wow sister, do you cook all this? Ko ke da mommy kuka yi? And when did you even cook all this?" Jan kumatuna ta yi tana dariya. "And here is Naila favorite pepper chicken. Wow!" Ta faɗa sanda ta buɗe. Tuni na ji ciki na yana ƙara saboda na kasance masoyiyar abinci sosai. "Sis, kin yi wannan simple drink ɗin naki mai daɗi, wai me da me kike sawa ne iye?" Dariya ta yi, "Naila ke ko kawai blending pineapple nake, sai ɗan citta da lemon tsami da sugar. Yes, bana manta flavor, shi ke ƙara sawa ki ji taste ɗin daban." Taɓa fuska ɗina na yi, "Kin huta sis, wallahi shi yasa so da yawa na fi so ki shiga kicin don you cook well sosai. Ni ma zan yi ƙoƙarin a dinga koya min insha Allahu." Hira suke yi sosai, sannan sai ga wata murya na faɗin, "Hira kuke ko girki?" Ya faɗa da muryarsa da kakkiya wacce ke samun bugun zuciya. Ban iya juyawa ba na kalle shi ba. "To kai ina ruwanka? Daga shigowar mu har zaka so ma nuna halinka." Ya Nabil ne ya faɗa sanda yake ƙarasowa gunmu. "Give me five, my darling sis," ya faɗa tare da ɗago hannunsa alamun mu tafa. Ɗagowa nawa na yi muka tafa kuwa don satar kallon inda Nip yake. Na ga ya sunkuyar da kai, ko a jikina abin da na shi ya sani na faɗa a raina. "Ana hira ne," Gwaggo ta faɗa lokacin da ta fito daga corridor ɗin bata ƙarasa fitowa ba. Momi ta fito cikin fara'arta, "A yaya kin fito? Yanzu nake cewa bari na zo na haɗa miki sai mu ci abinci a kai miki ciki, na san kin gaji." "Allah sarki Karimatu, wa ba komi, tunda na yi wanka na ji daɗin jikina sosai, na ce bari in fito na yi hira cikin yarana." Murmushi Momi ta yi ina kallonta ta ce, "Aiko wallahi duk kun mana nisa, zumunci sai a hankali." Nan suka ci gaba da hira yayin da muke ƙarasa haɗa dining ɗin. Daddy ne ya fito, ya ƙarasawa ya yi inda Gwaggo ke zaune, ya tsuguna har ƙasa ya gaishe da ita, te ta mai addu'o'i da godiya. Momi kuwa ta yi Ina kallonta tana ta bin su da kallo. Sai murmushi take tana taya Daddy ma gwaggonmu godiya kan zuwanta da yadda take kulawa da su da addu'o'i sosai. Sosai nake mamakin Momi, ko dai wata ce ba ita ba, kila kunne na bai ji da kyau ba. Haka muka zauna kan dining muna cin abinci, Daddy kamar ba shi ba, har da ƙara min abincin ganin idon gwaggo. Ko da ke ba abin da mamaki ba ne ya sa ba yin hakan duk lokacin da ya san da 'yan uwansa a gun. Ko da muka kammala cin abincin yau mun sha hira, hakan ya sa ba mu kwanta da wuri ba sai ƙarfe 12 na dare dukkanmu gidan. Gun empty yake ba kowa sai ƙarar digar wani abu kamar ruwa. Nan take cikin ƙanƙanin lokaci wata baƙar mage ta dira a gun tana kuka. Miyau miyau miyau, kakkaɓe jikinta ta yi inda ta koma wannan Red Queen ɗin tasu Isha. Cikin ƙanƙanin lokaci dabbobi kala-kala suka ci gaba da bayyana a gun suna komawa mutane masu jajayen kaya, wanda ciki su har da Isha wacce ita ma a siffar mace take zuwa gun kullum. A ba mu jini, a ba mu jini, a ba mu jini, wani irin kaɗa jikinsu suke a lokaci guda kuma suke faɗin abu ɗaya, wanda gimbiyarsu ta buɗe ƙaton akwati da ke tsakiyarsu. Wata yarinya ce ciki cikin fararen kaya, ba za ta wuce 12 ba, idon ta buɗe amma bata ko alamun motsi. Ɗauko ƙoƙo gimbiyar tasu ta yi. Maza ki bi kiran gimbiya, taso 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 taso. Nan take yarinyar ta tashi straight. Ki zubo mana dukkan jininki. Jikin yarinyar ne ya shiga ƙara sakamakon mummurɗewa da yake kamar ana karya ƙasusuwanta. Nan take ta fara yunƙurin amai inda jini ya yi ta zubowa. Gimbiyarsu ta yi dariya inda duka su ma mabiyanta suka shiga ƙyaƙyatawa, ha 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 ha, ba sassautawa. Ƙoƙon na cika gimbiya ta shafe su nan take ba yarinyar ba akwatin. Nan suka yi ta karɓa suna kurɓar jinin. Bayan sun gama ne, Cynthia, you are indeed a loyal follower a cikin wannan masarauta don kin ba mu ƙanwarki da kike matuƙar so a cikin gidanku bayan iyayenku. Don haka na miki alƙawari in an gama meeting ki same ni, zan miki kyauta mai girma gaske, zan ƙara miki power wanda za ki samu dukkan abin da kike so. Ha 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 ha, ranki shi daɗe. Silence Isha, you did not do well. Kallonta ƙawar gasar tata ta yi tare da mata murmushi ta gefe, na fara tunanin canza wata a wannan aikin naki. Tsugunnawa Isha ta yi da sauri ta sa gwiwoyinta tana roƙar Gimbiya kan a bari a cike wig ɗin. Na ji, amma ina so ku je yanzu ke da Laila ku dubo min ita yanzun nan, ni bana iya ganin ta, haskenta ya min yawa. Cike da mamaki Isha ta kalli gimbiyarsu don ta rasa gane wani haske Naila ke da shi da har gimbiyarsu ba ta iya ganinta. Riƙe hannu suka yi suka ɓace nan take su biyun. Muryar Yaya Nafi ne take addu'o'i a hankali, su Isha ne suka bayyana, sam Anti Nafi bata ganin su ba. Sake addu'arta ta ci gaba da yi, hakan ya zama kamar illa gun su Isha, nan take suke ƙonewa. Laila ce ta kalla Isha tana tsallan azaba da ke bin jikinsu. Let's get the hell out of here, if not za mu iya mutuwa, it is burning my skin. Kamar Isha ba za ta yarda ba, jin zafin nata ƙaruwa sakamakon addu'o'in da Yaya Nafi take ya sa ta harara inda Yaya Nafi take. Hi Naila, Isha ta faɗa lokacin da take zama kusa da ni. Murmushi na yi ina kallonta, ita ma murmushi take. Jiya baki zo Islamiyya ba wai? Kin san an yi rasuwa a layinmu. Ayya, yes wallahi na ji, ko ba brother ɗin Sumi ba da aka ce ke ce silar mutuwarsa? Zaro idanu na duk ina kallonta. Ni kuma why will anyone say that? An ce dai ke ce ma wasu since you are a witch shi yasa kika ga kowa bai kula ki a class ɗin nan sai ni, ni ma is because we are friends kawai. Wani irin bugawa gabana yake jin kalaman Isha, na shiga uku. Dafa ni ta yi, don't worry, it will be fine. Kallon 'yan class ɗinmu da ke kallo na wasu na hararata nake cike da damuwa. Anti Juliana ce ta shigo, muka shiga mu duka don gaishe ta kamar yadda muka saba. Good morning, Aunty Julia. Morning student, how are you all? And The weekends? Ta tambaya ita ma kamar yadda muka gaida ta. "We are fine, ma. You may all sit," ta faɗa lokaci ɗaya dukkanmu muka koma muka zauna. Nan ta fara gabatar da topic ɗinta, amma zuciyata sai bugawa take kar Mrs. Juliana ta kore ni a class, don kusan duk ran da take da topic sai ta kore ni. Yau kuma saboda abin da ke faruwa na ji bana so sam. "Who can tell me about our last class? What do we discuss about?" Shiru duka class ɗin ya tsit. "Hi you," ta faɗa a tsorace. Na ɗago ina kallon ta. Wurga mun chalk ɗin da ke hannunta ta yi. "Yes you, what are you doing in my class? Leave my class right away." "Please ma, I'm very sorry." "Will you just get out or do you want me to punish you?" Jikina a sanyaye na fito, ta nuna mun ƙofa ina kallonta. "Kneel down and wait for me outside." Hakanan ina ji ina gani na je na yi kneel down ɗin kamar yadda na saba har ta gama 2 hours a class ɗin. Ina nan a ƙasa har lokacin da aka buga ƙararrawar break time. Students sun fara fitowa a wannan lokacin, sai kallo na ake. Already labari ya yi spreading har zuwa ake kallo na. Ko da Sister Juliana ta fito, ina ji ina gani ta sa na ɗaura hannuna ta yi matching ɗin shi da legs ɗinta. Wani irin azaba nake ji a lokacin, but I can't show it. Ta wuce ta bar ni gun. "Naila, yau kuma me kika yi Sister Juliana ta kuma saki kneel down haka iye?" Tashi ne tare da karkaɓe jikina. "Don't mind her, Limat, let's go." Class muka shiga inda muka haɗu da Isha. "I think Naila, ki kai ƙarar Sister Juliana gun Mrs. Kati. She is been too harsh on you. Ko baki komai ba, let's report her kawai." "No Isha, I don't think it's a good idea. Tunda in an yi tana fahimta, in ta copy ɗin note, bana jin reporting ɗinta zai kawo gyara. Ta ci gaba da haƙuri kawai. Kwana nawa ne mu je SS2 and from there." Dukkanmu dariya muka yi don mun matsu mu kammala school ɗin mu huta. "Guys, let's go. Ido ya yi yawa, ko baki ji labari ba ne Limat?" Wallahi na ji, share su kawai, neman zance suke. If not da mai ya ce ko yar cult, I think da ta gama kashe kowa yanzu. Dariya Isha ta kyalkyale da shi. "Kawai dan kana cult sai ka kashe kowa?" "Well, I don't think so. I think kawai in lokacin mutum yayi ne kawai." Gun zaman mu muka nufa don cin abinci like we used to. Nan na fara lura da yadda Isha ke yawan damuna da chewing ko sweet, don na lura ba ta ba Limat ba haka kawai yau nake jin ban yadda da abin nata ba. Ta yi ta yi na ƙi karɓa, maimakon ta ci ko ta ba Limat sai ta mayar pocket ɗinta. Haka muka ci gaba da sabgoginmu na school. Yau duk yadda students suke son ɓata ni, haka Allah ya ta kare ni daga sharrin su. Masu sauraro, kada ku shagala, muna cikin littafin nan mai suna Naila 'Yar Baiwa, wallafar Mims Queen. Ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kaya, shin za su samu damar kai Naila cikin tsafinsu ko kuwa? Kuma kada ku manta, addu'a abu ne mai girma, don haka kuma ku riƙe du'a'inku a koda yaushe, kamar yadda Naila ta gyara halinta tana sallah akan lokaci, sannan kuma gashi su Isha sun gagari ɗaukar ta. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Wai shin Nib ne yake son Naila ko kuma Nabil? Kuma wanne irin gift ne Nabil ya ajiye ma Naila? Duka za ku samu amsar wannan tambayoyin a cikin tashar mu ta Hasken Alkhairi TV a YouTube channel.